Wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma to. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Baya haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da yammaci, barkanmu da kasancewa da ku a pejinmu na Annahjul Hamid a wannan yammaci na Lahadi, wato 2 kenan yau ga watan 2 ko shekara ta 2025, wanda ya daidai da 3 ga watan Sha'aban, hijira 1446 miladiya. Ina tare da Sharif Ahmad Muƙaddam, wato akan karatu da za mu yi insha Allah ta'ala na bitar wasu daga cikin takaddu da aka gabatar a makon Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu a maulidin ƙasa da aka yi a bana na shekarar 2025. So takaddun da muke da su duka gaba ɗaya na makon Shehu ne na nan wanda aka gabatar a Kano a rufaffen ɗakin taro na masallacin Maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu anhu da ke ƙofar mata. Shi ma dai wasu takaddun za mu bi, wala Allah wasu kuma za mu iya bin su musu murural kiram. Sannan kuma ɓangaren makon Shehu da aka gabatar a jihar Bauchi, ba mu ga takaddun suna yawo a cikin WhatsApp ba kamar yadda namu na nan Kano suka yi yawo, aka rubuta takaddun kuma aka warwatsa a cikin groups, wanda muna kira ga 'yan uwa daga ɓangaren Bauchi kenan da su ma a yi ƙoƙari a sassaka waɗannan takaddu a watsa su, domin in Allah ya yarda in muka ci karo da su, su ma za mu saka su a cikin takaddun da za mu biya a wannan makon Shehu radiyallahu anhu da aka gabatar a wannan shekarar. To, kafin mu shiga cikin takarda ta farko, wadda ita ce wadda za mu fara bi, wato menene title ɗin nata wadda wannan ya gabatar, wato Dr. Hafiz, limamin masallacin Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu da ke Gadon Ƙaya, wato akan Dauru Shehi Ibrahim fi Tahriril Qudus al-Muhtalla. To Dr. Hafiz Sani Abdullah, wadda ya samu ta'aliki daga ɗan uwa Saidi Nasir Shak Ado Musa Tafawa Balewa daga jihar Bauchi, wadda alhamdulillah mun halarci wannan takarda da aka gabatar, kuma wato mun je bayan mun ga takardar kuma mun halarta, muna zaune aka gabatar da ita, tun daga gabatar da muhadarar har izuwa ta'aliƙin da aka gabatar. To, abu na farko da za mu fara da shi shine kafin mu shiga ita takaddar, shine na farko ta'aliki taƙaitacce dangane da duban mu ga yadda aka gabatar da makon Shehu, musamman a nan Kano. Lallai idan za a ba da maki, za a ba da maki mai tsoka dangane da wato abin da aka gabatar na makon Shehu radiyallahu anhu a Kano. Ta fuskar na farko za mu kalli fuskoki. Fuska ta farko shine fuskar zaɓin waɗanda za su gabatar da Muhadarorin gaskiya kusan 70% ko a ce 80%, wato an yi ƙoƙari wajen ajiye ƙwarya a gurbinta. Wannan ci gaba ne ƙwarai da gaske wanda an daɗe ana yin kira akan haka, falillahil hamd. Za a yaba wa majalisar shura da kwamitoci da suka tsaya wajen zaƙulo waɗanda za su gabatar da waɗannan muhadarori. Sannan na biyu, maudu'ai da aka ba da a gurin nan kusan a iya cewa 90% maudu'at ɗin da aka gabatar suma gaskiya an samu taufiƙi a gurin. Muna da ƴan wato wijhatu nazar dangane da maudu'an, kowanne in mun zo za mu bayyana. Sannan wajen abubuwa da aka ɗan sami wato kasawa, wanda wannan kuma yanayi ne na ɗan adam, wanda za mu faɗa ne domin wato a samu a sami gyara, shine farko dai ɓangaren yanayin lokaci. An dinga samun matsala wajen lokaci farawa. So yawanci musamman na farko ɗin nan ba a fara su da wuri, so wannan ya ba da dama lokaci ya ƙuntata. Sannan na biyu, wannan kukan daga waɗanda suka gabatar da muhadarorin ne, cewar tahdidin safahat, wato a ce takarda 12 ake so ka a yi, wanda suka gabatar da muhadarorin sun yi ƙorafi dangane da cewar a bar maudu'i wa kansa iyaka, yawwa, a bar maudu'i wa kansa iyaka. So wannan shi ma. Sannan kuma gurin tsarin tsayawa, wanda gurin da mai lacca zai tsaya ya gabatar, to gaskiya inda aka zaɓa ɗin bai yi ba. Kuma wani zai ce to me yasa ba a yi magana ba? Gaskiya mun yi magana tun a ranar farko, muka ce ya kamata a gyara. To sai aka ce mana ai ƙarar ne ƙad'i, an riga an tsara haka za a yi. To amma abin da ya haifar, ƙalubalen da ya haifar shine ya sa malami da zai gabatar da muhadara yana shan wahala. Ga loudspeaker a hannunsa, ga takaddarsa a hannu, so in yana so ya juya, sannan gashi ana wucewa ta bayansa saboda nan ne high table, yau nan za a sauka, nan za a hau. So sai zama ana raba wa mai yin muhadara, ana raba mishi hankali, wanda wannan kam ya ɗan ba da matsala, wanda ya kamata a ce an hassase wani guri wanda za a yi masa background, a yi masa ado sa, sannan a kawo table wanda zai ɗora takarda a kai. Sannan alal aƙalli loudspeaker a sabon mata abin da za a sa ta, ba sai ya riƙe ba, a sa ta ta tsaya, sannan a samo ta maƙalawa. To wannan ma. Sannan abu na uku, ɓangaren wajen ɗauko shirin a fejin shura, wato su 'yan midiya gaskiya sun yi ƙoƙari, ma'ana iya abin da za su yi sun yi, iya abin da za su yi kenan. So amma abin da suke buƙata kayan aiki ne gaskiya na zamani babu gaskiya. Yawwa, ba kayan aiki na zamani. So gaskiya an sami kusuri wajen, yawwa, bayan kayan aiki ba kayan aiki, sannan kuma ba a samu orientation na yadda ake ɗaukan program a live ba, yadda zai zo mai kyau, yadda mai kalla zai kalla cikin nutsuwa. Babu ma wayoyi ma wanda za su ɗau, ba wayoyi wanda za su ɗau program ɗin su haska sosai, wanda suke da service enough wanda abin zai zo. So amma dai an yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Wannan kusan mulahazat ne wanda muka ce dama za mu yi bayani a kansu. Sannan ban sani ba Sharif, akan waɗannan abubuwa da na kalla, ba mamaki akwai jawanib ko ijabiya ko salbiya wanda kai idonka ya kai Wanda idona bai kai kai ba kafin mu shiga ita wannan takarda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه هداة المهتدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dukkan wanda yake masoyin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, a tsarin da aka bi gun yin wannan taruka ya burge shi ƙwarai da gaske, musamman cewa mun daɗe lokaci mai tsayi muna ta kira ga cewa a zamanantar da abubuwan, ya zamo ana bayyana Shehu a ilmance, kuma alhamdulillahi mun ga tasirin hakan, kuma mun ga an karɓi shawarwari masu yawa an ɗabbaƙa su. A haƙiƙanin gaskiya ni na kalli abin ta ɓangaren ijabi, na fi ganin tasirin abin ta wannan ɓangaren. Misali na farko, yadda a wannan lokacin aka ba wa matasa dama, an ba wa matasa dama ƙwarai da gaske, wanda yana daga cikin abin da muke fama da shi shine yadda a tafiyar ba a ba wa matasa dama yadda ya kamata. Amma wannan lokacin mun ga yadda aka ba su dama kuma suka yi ada'i mai kyau, suka yi ada'i mai kyau, wanda duk wanda ya bibiya ya karanta takardun nasu zai tabbatar da cewa eh, wannan an yi abin da ya dace. Sannan abu na biyu da ya burge ni shine yadda jagororin namu suka dinga zuwa. Duk yinda za a yi suna riga ma muridan zuwa, da su za a fara, da su za a gama tun daga zaman farko har zaman ƙarshe. Wannan ma ya burge ni ƙwarai da gaske. Sannan a bayan wannan, su kansu ‘yan uwa yadda suka dinga taruwa, suka dinga zuwa, ana cika ana sauraron laccan, wannan shi ma abu ne mai kyau wanda ya burge ni ƙwarai da gaske, da yadda aka dinga bugo takardun ana rarrabawa kowa yana zuwa yana karantawa. A haƙiƙanin gaskiya an bayyanar da Shehu a ilmance a wannan makon Shehu. Duk wanda ya bibiya ko ba masoyi ba ne ba zai gane cewa eh, shehun nan namu fa Shehul Islam ne, saɓanin yadda da ake bayyana shi a matsayin shehi ne na ɗariƙa kawai wanda ya zo da faida. Amma yanzu alhamdulillah ta dalilin wannan tarukan da aka yi, idan mutum ya bibiya zai tabbatar da duk abubuwan da ake buƙata. Kawai dai iktirahat ɗin da muke da su, su ne wanda aka makalla ɗin ya gabatar, kuma muna fatan dukkaninsu su ma za a dube su. Mu ɗin ba mu isa mu ba da shawarar ba, amma dai mun san idan ta yi za a karɓa, za a duba, kuma abin zai tafi yadda ya kamata. Kamar yadda kuma shawarar da muke da ita shine shawarar da su kansu masu muhadarar sun bayar, wato shawarar cewa duk shekara ya kamata a ce a garin Kano ana yin wannan makon shehun, ba wai sai an kawo maulidin Kano ba. Ya kamata a ce wannan shawara an duba ta saboda za ta taimaka sosai gun tara turasi na Shehu, wanda manazarta in suka zo nazari za su dinga amfani da shi suna fito da abubuwa masu yawa. A taƙaice shi waɗannan su ne ɗan mulahazat da nake da su akan wannan taro da aka yi. Allah ya saka wa wanda suka tsaya kai da fata akan yinsa da alkhairi a Kano ɗin da Bauchi gaba ɗaya.
So alhamdulillah, wannan shine abubuwan da za mu yi na ta'aliki dangane da wato kallon shi makon shehun da aka gabatar a wannan shekara, wato bisifa amma kenan. So takarda ta farko, kamar yadda muka ce, takarda ce da limamin masallacin Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, wato Dr. Hafiz Sani Abdallah ya gabatar, wanda ya samu ta'aliƙin ɗan uwa Sheikh Nasir Sheikh Ado Musa Tafawa Balewa daga Bauchi. Ita wannan takarda da farko dai maudu'in wannan takarda shine kamar yadda muka faɗa, dauru Sheki Ibrahim fi tahriril Qudus al-Muhtalla. Wannan al-Muhtalla shi Dakta shi ya ƙara ta, ma'ana dai kamar irin ƙwacen ƙasa da ake zargin Isra'ila, ko ba ma zargi ba, abin da Isra'ilan ta yi kenan, ku zo ƙasan mutane ku zo ku yi babakere ku ƙwace musu ƙasarsu, ya zama ku ne masu jagoranci kuma kuna zalunta su.
To a Hausa wai wace irin gudunmawa Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya taka wajen wato 'yanci, neman 'yancin Falasɗinawa. Wannan shine topic ɗin. To shi wannan topic ɗin da aka ba da, na halarta, ni da Sharif mun halarta. So ina ganin topic ɗin a gurin, na ce gaskiya topic ɗin juzu'i ne, juzu'i ne, wato ba muhadara za a ware masa guda ɗaya ba, ba muhadara za a ware masa ƙwaya ɗaya tak ba. Abin da ya kamata, wato far'i ne, ya kamata a ce yana cikin wani tushe ne wanda za a ba da misali da shi. Abin da ya sa misali za a iya saka shi a cikin wato yadda Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake ba da kulawa ga lamarin musulmi bisifa amma, wato kulawar Shehu Ibrahim radiyallahu anhu da lamuran musulmi, ihtimamu Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu bi umuril muslimina, ko wani title makamancin wannan, kulawar da Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake da ita akan lamarin musulunci da musulmi, ihtimamu Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu bi umuril islam wal muslimi, lamarin musulmi da to wannan sai ta zamo wani namuzat, wato samfur da za a bayar. Akwai samfurori, misali ƙadiyan Ghana da ta faru tsakanin shugaban ƙasa da musulmi a Ghana. Misali ƙadiyan mu ta nan ta Najeriya ta Ojukwu ko da shauran irin kafa Rabitatu Alamil Islami, irin ƙadiyan Karashi, irin ziyarorin da ya kai wuraren da musulmi suke da ƙaranci don ƙarfafa musu gwiwa da nuna musu cewa kuna da wasu ɗan uwa a can wata duniya wanda suke ku ɗin nan kuna da wato alaƙa ta addini ta haɗa ku da shauransu. So shi yasa saboda gaskiya akwai topics ɗin da in aka ba wa mutum wato masadir ɗin gaskiya ba da zai je ya samo. Yawwa, masadir ɗin da zai samo, akwai abubuwan da sai wanda ya zamani da Shehu radiyallahu anhu ya halarci abubuwa da yawa. Mun yi magana da ɗan uwa Sheikh Munir Adam Koza akan wani maudu'i da aka bayar a Bauchi ne. Maudu'i ne akan ko yadda Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya ba da kulawa wajen kamar ko first aid ne haka, harkar lafiya da abin nan. To kaga irin wannan a bawa mutum wannan maudu'in, masadir ɗin da zai je ya samu waɗannan, to shine bai san inda zai je ya samu harkar lafiya, yadda Shehu ya ba da kulawa da harkar lafiya kaza. Abinda zaka ce Shehu yana zuwa asibiti yana shan magani ko ya ɗan kakkafa wasu santoci na ba da magani ko asibiti da shauransu. To kaga wannan a zo a ce muhadara ce mai zaman kanta ta awa 2, to za a takure mutum gaskiya. To wannan takarda kamar yadda muka faɗa shine topic ɗin, kuma abubuwan da maudu'an suka ƙunsa guda 5 ne. Kamar yadda aka sani al'ada, in za a yi magana akan mutum to za a so a yi magana akan wato rayuwarsa. Tunda za a yi magana akan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, sai aka ce nabza wa jiza an Sheikh Islam, sannan kuma sai Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu da'iya alamiya, sai kuma thaqafatu Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu wasi'atu ba'ihi, sai dauruhu fi tahrir al-Qudus al-muhtalla musta'inan billah, thumma al-khatima musta'inan billah. Wato bayan shin wa'ancan maudu'ai guda uku duk tamhid ne. Tarihin rayuwar Shehu Ibrahim takaitacce, sannan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu wato malami ne na duniya, mai kira ne na musulunci na duniya, ba na wani yanki ba ko wata mantiƙa ko wani iklim, a da'iya ne alamiya. Sannan irin wayewar da Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake da ita da kuma irin faɗin ƙirji da yake da shi. Wala Allah in aka kalli waɗannan tamhid ɗin, to ba za ka yi mamaki ba idan ka ji daur ɗin da ya taka akan wato gudunmawar da ya ba da wajen wato ‘yancin Falasɗin. Yawwa, to wannan tamhid ɗin sai an yi shi sannan aka faɗa, ba a shigo maudu'in kai tsaye ba, Baka ji menene abubuwan da suka makkana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yasa ya zama da'iya alamiya. So
Dalilin da yasa idan aka ba wanda ya dace abu yake iya ada'insa.
Gaskiya ne.
Kaga shi ya san cewa ana buƙatar waɗannan tamhidat ɗin kafin a zo kan gundaren abin.
Sosai.
Shi yasa sai da ya fara da su sannan ya shiga cikin maudu'in kai tsaye.
Sosai. Aka shigo cikin gaskiya.
Sannan ni a ganina maudu'in ya kamata a ce an haɗa shi da ƙoƙarin da Shehu Ibrahim ya yi gun yaƙar waɗanda suke Kiristoci.
Yawa.
Tunda kaga akwai baitoci da yawa wanda Shehu radiyallahu anhu ya dinga yi musu suma raddi. To idan aka haɗa biyun nan zai iya yiwuwa topic ɗin ya tsaya yadda ya kamata, ya zamo bai zamo ƙuntatacce sosai ba.
Wato missionaries a lokacin da su ya fama, domin ai a hirar da Abdulkarim Yaji ya yi da shi a hotel ɗin Shibir, Funduku Shibir na Makka ko, a hirar da ya faɗi cewar daga cikin a'azam tahaddiyat da suke fuskanta a Afirka shine wannan mutanen Alistibshari ake ce musu ko, su ne masu missionaries ɗin fishar, su ne kiristocin, irin yadda suke zuwa da wasu wayo da wasu dabaru ta yadda za su cusa wa mutane, su raba mutane da addininsu na musulunci ta hanyoyin wayo da dabarurruka iri daban-daban, wanda Shehu radiyallahu anhu ya gaggane irin wannan mu'amarat ɗin nasu, wato tuggun nasu, conspiracy nasu, ya kuma tsaya tsayin daka wajen ganin cewar ba su yi nasara wajen cimma wannan ba.
Mm, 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 Sosai.
So shi dakta ya yi magana akan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, tarihinsa, wanda sananne ne cewa Shehu an haife shi 1990 ko, shine abin da aka yi ittifaki a kansa, ban ga wanda ya saba ba. 1990, sai dai dakta bai kawo shekarar wannan ba. Hijiriya, wala Allah ya kauce wa saɓa, ya san wannan saɓanin da yake ciki ne, shine ya kauce wa saɓani ya tsaya a mahallin ittifaki. Sai ya ce dai kaga ranar Alhamis a watan Rajab. So kaga watan Rajab ittifaki ne. Sannan ranar Alhamis shi ma ittifaki ne. Sannan 1990 ittifaki ne. Bayan sallar la'asar ittifaki ne. Amma date ɗin hijira ana saɓani tsakanin 1418 da kuma 1420. Amma dai wanda gaskiya wato bahithun wanda suka fi tabbatarwa shine 1418 ɗin nan, saboda wannan wasiƙar ta Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu da ya ce da wannan a ina ka ji wannan wato date ɗin na 1420, ka ji a gurin manya ne? To amma dai nan gaba, yauwa, nan gaba in za ka yi rubutu, yauwa, yauwa, 1318, ya ce in za ka yi rubutu nan gaba ka dinga amfani da wannan. So wannan shine. To kuma wannan yakan kawo rikici sosai a ƙadiyan ruhul adab da ake cewa in ka ji sun ce Shehu ya gama 24, sai a ce a ai ya ce wa libani ihda wa ishirina sana ma'aziratun, saboda haka 21 ne, kaza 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 kaza, wanda kuma wannan yana nuna cewa mutum in ya faɗa haka to bai ɗan biya ruhul adab ɗin ko bai lura ba la'alla, saboda in ya lura zai ga Shehu kan ya faɗi baitin ya ce wa munshidan ƙaula fatal andabi wali bani ihda wa ishirina sana, zan yi sabon waƙar wato saurayi ɗan gidan wanda suka shahara da wilaya, fatal andab, wato saurayi ɗan manyan mutane wanda gidansu sun shahara da wilaya. Wane ne? Shine Imam Abdurrahman al-Akhdari ko Imam al-Akhdari mai Sullamul Munawraq ko, yawwa. Kuma Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana karantar da dama a fannin mantiki, wannan yake karantarwa Sullamul Munawraq. So ya kawo baitinsa, kuma saboda amana ta ilimi Shehu ya nuna ba baitinsa ba ne, baitin Abdurrahman al-Akhdari ne. So kuma da aka ga shekarar da ya gama ruhul adab din ya faɗe ta, kuma aka lissafa da shekarar haihuwarsa, musamman wannan 1400, to zaka ga shekara 24. To ina ga dakta abin da ya kauce wa kenan, shi yasa bai kawo ma ba, kawai ya wuce yana sauri. Eh, nizamiya sosai da ƙwarewa. So a cikin ita nabza tarihiya ɗin nan kaga yayi magana akan wato Family ɗin Shehu radiyallahu anhu, abinda suka shahara da shi na kyawawan ɗabi'u da kuma wato ladabtuwa da ladubban musulunci da karamci da karɓan baƙi da girmama sharifai. So Shehu radiyallahu anhu ya tashi a hannun mahaifinsa tashi na addini da ilimi. Babansa shine malaminsa na farko wanda ya tarbiyyarsa tarbiyya ta ilimi da ta ruhi, har dai Shehu radiyallahu anhu ya hau ƙololuwar wato ilimi, ilimai, sanin ilimai ɓangaren Qur'ani da sunna da shauran ilimoma na addini da ilimi na yare na Larabci. So Shehu radiyallahu anhu bai ƙetare shekara wato 20 ba. Abin nufi a nan bai kai 30 ba. In ka kai 30 shine ka ƙetare 20. Yauwa, kaga wani zai zo ya ce ai bai kai, lam ya tajawaz, ya ce ba lam ya buluk ba. Yauwa, bai ƙetare 20 ba. Nan ma ya kaucewa ya faɗi cewar ga shekarar na kawai, sai ce bai dai ƙetare 20 ba. Kai mai 21 an faɗa, kai mai
24
24 kai ma an faɗa. So ya wallafa littafin Ruhul Adab, kuma bayan nan ya fara rihilat ilmiya, wato tafiye-tafiye na ilimi da kuma wayar da kan al'umma. Ya kewaya duniyar musulunci da Europe, ya je garuruwan Afirka da yawa, ya je Makka da Madina wannan su da yawa don yin hajji da kuma halartar tamarat, wato conference na ilimi a Misar, kuma suka yi masa laƙabin Shehul Islam. Ya wafati a shekarar 1975. Babu shakka akwai ƙwarewa a cikin wannan ijazin da ya, saboda wato wannan iya muhadarori ne ya abun nan, akwai ƙwarewa gaskiya ta dakta. So gaba ta biyu ya magana akan da'iya alamiya. Yauwa, Shehu radiyallahu anhu da'iya alamiya ne, wato ya je garuruwa na masu tasowa, ƙasashe masu tasowa da kuma ƙasashen da sun kai matuƙa a ɗaukaka. Yauwa, in ka je duk wanda zai maka ishara zuwa rihlat na Shehu Ibrahim zai tura ka Sayrul Qalbi ne, musamman dai a lamiyan nan da wato take dukan maƙiya, take kuma take bugan kowa da kowa ma in ya karanta ta. So jama'ata wajudan kenan, ya babba da misalai da baitoci da suke ishara zuwa kan haka. Sai kuma ya magana kan saƙafa Shehu radiyallahu anhu. Babu shakka wannan abu ne wanda mimma la yashukku fihi ithnani, sawa'an masu ƙiyayya da masu abu, an san wayewa dai an waye ta. Yauwa, sannan akwai ilimi. So ya yi magana akan wato mu'allafat na Shehu. Saboda haka kamar a fiƙihu ya yi magana kan Raf'ul Malam, kamar Ithafus Sami, duk da ina ga shi wannan fatawoyi ne, ba Shehu ne ya bashi suna ba, kaman imam ne kamar nake zato shine ya haɗa shi ya masa wannan suna. Sannan ya ba da gudunmawa ɓangaren ilimi, misali Tabsiratul Anam, a tasawuf kaman Ifadatul Murid, kaman Kashful Ilbas, ko a luga kaman Tuhfatul Atfal. Sosai kuwa, asira kamar littafin Nurul Basar wanda yabo ne ko na waƙa ne, ga kuma tattaran diwanoninsa wanda ya tattara wato fannoni na yabo ga janabi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan banda huɗubobi kuma da wasiƙu wanda suke nuni zuwa abin da Shehu radiyallahu anhu ya kai maƙololuwa na wajen kulawa da lamarin al'umma. To wannan shine kaman tamhid ɗin da yayi. Sai kuma ya shiga shi topic ɗin na wato wannan kenan topic ɗin na shi asalin gundarin abin da ya abu ba. Saboda haka to me ka kalla a cikin topic ɗin yadda ya tattauna shi da kuma gaɓoɓin da ya tattauna a ciki?
Wannan muƙaddimar da ya yi ni ma ta burge ni ƙwarai da gaske, saboda ya koya min darasi na yadda idan ana buƙatar abu a taƙaice ka yi ƙoƙari ka dunƙule shi. Ka ga a wannan talkisin da ya yi, duk abin da ake buƙata na tarihin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya faɗe shi. Ya faɗi suna, ya faɗi tarihin haihuwa, sannan ya faɗi usra, Sannan ya faɗi tasowar Shehu radiyallahu anhu wadda ya yi ta a cikin ilimi. Sannan ya zo ya faɗi yadda Shehu yake da alaƙa da duniya, wanda ya kawo wannan baitin na fagadar ta autani wa ahli wa usrati ajubul falalam ashku qattu kalala bi khawlaka dawran aw biyufin wa marratan bi barisa daril fasiqina kusala bi baljika yawman summa yawman tajawulan bi qahiratin abgi hunaka jamala li Abdul Malik al karmi kad ji'tu mawhinan wa ma lundanan abgi fa haba khayala bi bayruta an husina bi shay'i khadiman rasul ilahi al arshi wa huwa ta'ala karashi biha kallabtu ahla mawaddati humu nasaru dinan nabiyyi fi'ala qad i'tasamu bil habli habli Muhammadin kibaran wa atfalan nisan wa rijala. A gaba ya ƙara cewa bilahura bil hindil qadimi imaratan masi ila al maula wa jalla jalala li hankoka min bankoka ja'a kadimukum yuwali lakal asfara wa huwa atala. Saboda tsabar talkisi, in ban manta ba, lokacin da yake muhadara sai ya kawo baitukan kaɗan, sai ya ce mutum ya koma ya je ya duba ya ƙirga wato ƙasashen da Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya je, wanda wannan ƙasashen duk Shehu ya shiga ne don ya yaɗa addinin Allah, wanda haka yana nuna alamiyarsa.
Ƙwarai.
Kaga na farko akwai Paris, Darul Fasikina, akwai Belgium, akwai Kahira, kaga Misra kenan, akwai London wa malun danan abgi, akwai Beirut, akwai Lebanon kenan, akwai Asin, China kenan, akwai Karachi wadda tana Pakistan, akwai
Lebanon. Pakistan. Gashi ya kallauta.
ɗalibin wadda ta sannan akwai Lahore, India, akwai zai iya zama a India ne, gashi dai ya ce Bilhindil Kadimi, kaga a India ne.
India. Ko Eh, Lahore India.
Sannan akwai Hong Kong
Eh, kaga Hong Kong tana China.
tana China, akwai Bangkok.
Eh, babban birnin kaga Thailand kenan.
Yawwa, to kaga duk waɗannan abubuwan duk, yawwa, duk ga su nan da yawa, Libin Kina min Kantona, duk ga su nan waɗannan ƙasashen suna nuna yadda Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake alami.
China ya faɗi su Beijing. Beijing, China duk China ne, state manya manya.
Kuma a ƙarshe da ya gama faɗo su sai ya faɗi me yasa ya tafiya. Ya ce a ruma ridal bari linusrati dinihi wa ubrizu lil jilil jadid misala. A ruma ridal bari linusrati dinihi, yana neman yadda Ubangiji dan taimakon addininsa.
Ahdafur rihla.
Kaga wannan shine hadafin da yake so ya yi taƙiƙin sa a cikin zaman sa alami. Kuma saboda ka gane cewa Shehu Ibrahim radiyallahu anhu mutum ne mai tawadu, duk da waɗannan abubuwan da ya lissafa yayi, sai ya ce da ifun alilun sha'ibun mutahammisun liyan sura dinan la yuridu qitala. Kaga kenan yana nuna cewa wannan fa duk abin da ne fa mai rauni ne, ni mara lafiya ne ni, amma duk da haka dai na yi ƙoƙari na fita na je na yaɗa addinin na a ƙasashe da yawa, wanda wannan baiwar Allah ce.
Ƙwarai, ƙwarai.
Kuma duk da haka ni ba mutum ba ne mai tayar da rigima, wanda in muka zo maƙalan malam Sheikh Munir Adam Koza za mu ga yadda ya bayani akan wannan. To ta ɓangaren alamiya kenan. Sannan da ya zo kan bayanin shi topic ɗin, ya tattauna shi ta ɓangare guda biyu, wanda daman ta nan shi zai iya gano abin tunda bai yi rayuwa da Shehu ba. Ta ɓangaren waƙa, waƙar da Shehu radiyallahu anhu ya yi, wanda a ciki ya samo yadda yake intisari ga su musulmai duk da su waɗannan Yahudawan. Sannan sai ya zo ya yi magana, ya kawo misali na nasari, rubutun zube kenan. A waƙa ya fara da nuna cewa Shehu Ibrahim radiyallahu anhu duk abin da yake da alaƙa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana son wannan abin. Saboda haka ba abin mamaki ba ne dan an same shi yana kishin Ƙudus da musulman da suke Falasɗin. Ya kawo a rani uhibbul urba wa saba jumlatan wa alan wa ansaran li hubbil muzammili. Ya ce Shehu radiyallahu anhu ya ce na ganni ina son Larabawa da sahabbai gaba ɗayansu da alayen Annabi sallallahu alaihi wasallam da mutanen Madina saboda san da nake wa Muzammil. Sannan sai ya kawo wala siya mashaykhaini summa khalifatan yukanna aba amrin wa sunwal mubajjili kazalika min hubbi hubbi tilawatan maqali wa hali hubbi abdal mursali wa hubbi li ahlillahi wa hubbi li ahlillahi ansari dinihi wa bugudi liman adahu fi kulli manhali.
Liman
Kaga soyayya ta ga mutanen Allah ne wanda suke taimakon addininsa kamar mutanen Palestine. Ƙiyayya ta kuma ga waɗanda suke ƙin addinin Allah ne a kowane guri. Kaga kenan Shehu radiyallahu anhu yana son Palestine saboda su ahalin layi ne, musulmai ne, sannan masu taimakon addininsa ne, sannan yana ƙin Yahudawa saboda suna ƙin addinin Allah subhanahu wataala. Kaga wannan ƙwarewa ce ma sosai ƙoƙarin rabaɗin wannan baitocin da shi topic ɗin da ya tattauna. Sannan bayan wannan sai ya fara kawo baitoci waɗanda a ciki zaka ga yadda Shehu radiyallahu anhu yake yi wa Yahudawa baƙar addu'a, kamar misali: sa'altu ilahi an yuzilla bi sur'atin isabati isra'ila ahli gaba'i wa tahhir lana al-quds ash-sharifa wa ahlikan ibanan wa dayyana riqaba ima'i laqad harabu Isa wa Yahya wa Ahmada fahab liyahud al-quds kull bala'i. Yace waɗannan baitocin guda uku dalili ne wanda yake mai yankewa akan cewa Shehu radiyallahu anhu bai ɗauke hannunsa kawai ya koma gefe ba, ya ce tunda abin nan bai zo kaina ba ya samu kowa kawai. Kaga kenan ya tsaya akan ya kula sosai da abubuwa wanda suke na musulmai, wanda yana nuni kuma da irin musahamar da Shehu radiyallahu anhu yayi gun taimakon su mutanen Falasɗin ɗin da damuwa da damuwarsu. Sannan bayan wanda ya kawo baitin Shehu da yake cewa alaika salatu llahi summa salamu wa tasta'silul khubsa al-yahud min al-ussi wa yuhliku Dajjal al-yahudi wa yahlikan ibanan wa dayyanan fayukmilu li unsi. Kaga shi ma baiti ne wanda idan ka kalle shi zaka ga cewa Shehu radiyallahu anhu yana yin baƙar addu'a ne ga su Yahudawa da irin abubuwan da suke yi wa musulunci na makida da zalunci da sauran irin waɗannan, wanda dai aka yi ƙara kawo baitukan nan: fadammir yahudal qudsi mazik jumu'ahum wala tuqi minhum man linarin yu'ajjiju wa tansur qaumi qauma ahmad ajilan li yafraha kullul muslimina wa yalhaju wa tushjilu man wala al Yahuda bi sharrihim wa anfusihim law bisawarihi dajjaju. Kaga a nan a wannan baitocin Shehu radiyallahu anhu yana nuna cewa ba ma iya su Yahudawan ba, duk waɗanda suke taimaka musu su ma Allah subhanahu wata'ala ya tadmirin su, irin su America da yawa da wanda suke taimaka musu da nukiliyoyi da sauran dai abubuwa wanda ya kawo wanda suke da muhimmanci sosai. Wannan ta ɓangaren waƙa kenan, wanda kuma ya kawo na ɓangaren rubutun zube, wanda na san za ka ƙara bayanin ta nan ɓangaren.
Eh, wannan wato dama jawanib ɗin da za a yi magana akan wannan ƙadiyyan, wato janibobin ba su wuce dama wannan ɓangaren addu'o'i da Shehu radiyallahu anhu ya dinga yi akan su waɗannan Yahuda da masu taimaka musu, sai kuma ɓangaren rubutu, Shehu radiyallahu anhu a ɓangaren tafsiri, dan akwai wata jarida a Masar, ita labarin wafatin Shehu radiyallahu anhu yadda aka yi title ɗin wafatin shine Imamu Ifriqiya kana sadiqan lil Arabi wa Filastin. Farko a sama aka ce, sai aka ce eh haka aka faɗa, Imamu Ifriqiya kana sadiqan lil Arab wa Filastin, wato limamin mutanen Afirka Shehu Ibrahim kenan, ya kasance abokin Larabawa ne, kuma kaga sai aka ciro Filistin a ciki, ya Larabawa ne zuwa Filistin, aka ce wa Filistin, eh shi aka ce mata fil usbu'il madi fi London an 75 sana, Shekul Islam Ibrahim Za'imul Muslimin fi Jamhuriyyati Senegal. Haka aka yi title ɗin a wafatinsa. So ɓangaren nasari dama Shehu radiyallahu anhu ya yi wasiƙoƙi. To bari mu ga wacce ce wasiƙar da shi Shehu Dr. Hafiz ya kawo. Ya kawo wata huɗuba ta Shehu radiyallahu anhu wadda ya kawo yanki a ciki bayan ya gode wa Allah ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati a ciki, sai ya ce fa innahu, Shehu kenan ya ce fa innahu qad aqdama banu Isra'ila al-khubatha'u sharru khalqillahi ala ihraqil masjid al-aqsa al-mubarak. Wato lokacin da suka kona, suka sa wa masallacin Qudus wuta kenan. To Shehu ya ce lamarin da sha'anin banu Isra'il wanda suke ƙazantattu, mafi sharrin halitta Allah, sun gabata wajen ƙona masallacin mafi nisa al-mubarak mai albarka. Shehu ya ce wa hiya jarimatun kubra, Wannan babban laifi ne, tudafu ilal jara'im, wadda za a raba ta, ba wai iyakan laifin su kenan ba, a'a, an ƙara adin ɗinta cikin laifuffukan Yahudawa. Ma fati al yahudu yartakibuna hafi kulli asr, wanda Yahudawa ba su gushe ba suna haikewa wannan laifuffuka a kowane zamani. Sai Shehu yayi wani abu, ya ce wa innan nara shta'alat qulubal mu'mina jami'a. Wannan wutar wato ba iya a gini aka sa ta ba, wannan zukatan mumine a duniya wannan wutar duk ta kama ta ƙona su. A gabashin fi mashariqil ardi wa magharibi, a gabas da yamma. Wa hadhihi al-jarimatu an-nakra hiya ashaddu darba talaqa al-muslimuna urban wa ghayra al-urbi min al-yahudi al-mu'tadin. Wato mafi tsananin wato wani bugu da musulmi suka cafka, Larabawa da wanda ba Larabawa, babu mafi muni kamar wannan daga Yahudawa masu shishigi. So Shehu ya ambata a cikin wannan huɗuba tarihin gina masallacin lokacin Sayyidina Umar da harajin da aka samu na Misra tsawon shekara 7. Sannan Shehu radiyallahu anhu yayi kira zuwa yaƙar wanda duk ya yaƙi addinin Allah, ya yaƙi addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ina wato jan hankalin dukkan musulmi su zabura, su wato ɗaura ɗamarar yaƙi da maƙiya Allah da jihadi wanda yake tsarkakakke, dan a kore su daga liɗardihim min haramillah, dan a kore su daga haramin Allah. To Shehu ya ƙare wasiƙarsa cewar Isra'ila ta sanar da fito na fito a bisa al'ummar musulmi da kuma fito na fito ubangijin talikai, da haka babu makawa a yi mata uquba ita da aminanta. Ta wace hanya? Yace biddu'a'i, a yi musu addu'a bil halaki wad damar, sa halaka su ruguje. So wannan kusan ita ce wadda dakta ya kawo. Akwai wadda wato Shehu Ibrahim radiyallahu anhu lokacin da ya ji labarin za a yi taron ƙimma ɗin nan, taron ƙasashe wanda yake haɗa Larabawa ba, yake haɗa shugabannin Larabawa, wanda har yanzu ana yin sa. Ina ga na ƙarshe ƙarshen nan an yi shi a wannan ko a Masar, na ƙarshe ƙarshen nan. So Shehu ya rubuta musu takarda, ya ja hankalinsu kan cewa su haɗa kai, haɗin kansu zai taimaka wa Falasɗinawa da yadda za a samu arna, haɗin kansu ya isa ya haɗe kan musulman duniya. Don tun a wannan lokacin Shehu radiyallahu anhu yake haska haka, wanda kuma har yau babu wata gaba da ake wa musulunci illa da ita kamar raba kan Sharqul Awsat ɗin nan. Sharqul Awsat ɗin nan babu illar da ake wa so Sharqul Awsat ɗin nan da sun haɗe kansu, to za su zo su haɗe kan ƙasashen musulmi na Afirka, sai a zama daula ta musulunci ƙwaya ɗaya. Su kuma arnan nan har kullum abin da suke gudu haɗe kan nan na musulmi, su ne zai zama wa ƙalubale. Yawwa, saboda haka suka ƙirƙiri ƙungiyoyi irin wahabiyanci misali, wanda su ne ake amfani da su, babu kaman su, wanda ake amfani da su wajen raba kan musulmi. Babu wata ƙungiya da ake amfani da ita wajen raba kan musulmi kamar ta. Dan Shi'a suna da aƙidunsu, suna da waye ɗinsu, amma sun yadda da musuluncin wanda ba nasu ba. Kuma a irin yaƙi in za a yaƙi misali yanzu Filistin ɗin nan, abin da ya bayyana, duk wata ƙarya da wahabiya suke mana, abin da ya bayyana muka gani, babu wanda suke ba wa Falasɗin gudunmawa a ɓangaren yaƙi kaman Iran, kaman 'yan Shi'a. Duk da su wahabiya kullum suna blackmailing, suna waye, mu abin da muke gani a zahiri ma sun fi muwalatin Banu Isra'ila akan muwalatin Filistin. Iyaka dai da baki za a fito a yi ta magana a ce kaza kaza kaza, amma in an tashi za ka taimaki Falasɗin da waye, sai a ce ai duk 'yan Shi'a ne, Iraniyawa ne, kaza kaza da shauran. So kaga sai a ce ai Iraniyawa ne, menene menene. Ina ga akwai wani malami da ya ce rigimar Hezbollah da Isra'il da ake ba, ya ce ai turji ne da turji.
Haka ya ce rigimar Hezbollah da Isra'il kawai shi a gunsa turji ne da turji kawai. So kaga wato ba mu da matsala a cikin musulunci a yau a duniya kamar wahabiyanci. Su ne suka zana addini, suka yi masa rawun, suka ce iya wanda suka shigo wannan zawiyan su ne musulmi, wanda kuma bai shigo wannan ba ba musulmi ba ne. Saboda haka su da su ma za a iya haɗuwa a kakkashe, za su ce to dama ai mu ma waɗannan ɗin duk mun musu hukunci da kafirci. So in kun kakkashe, aikin da dama mun samu dama za mu yi ne kuma kuka yi mana. So ba wani matsala, ku je ku yi ta kashewa, dama halalud dami ne, kafirai ne, kaza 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 kaza. Abinda aka yi amfani da shi kenan aka gurɓata tunaninsu. Saboda haka Yahudawa suka shige su ake mana wannan illa ɗin. To dai kusan wannan ita ce takarda ta farko wadda shi Dr. Hafiz ya gabatar. So za mu bi takarda ta biyu mubasharatan bayan mun yi sallan magariba. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu dawo takarda ta biyu kenan. Wacce ce takarda ta biyu da aka gabatar? Ita ce ko alwa'ayu siyasi? To ita ce ta wadda za mu dawo kanta insha Allah Tabaraka wa ta'ala bayan mun yi sallar magariba, domin yanzu magariba saura minti 10. Insha Allah za mu kuma dawowa. Allah ta'ala ya datar da mu. Assalam.